Allah ya sa yadda na fito ɗin nan na fito a sa'a. Isiyaku ya saurare ni. Don haƙiƙa na yi masa rashin mutunci a baya. Lokacin da nake gidan mota ba sani ba sabo ne masa. To, Allah ya sa shi zai gane ya yafe min kurakurai na. Domin kuwa yanzu da akwai cikakkiyar dama a hannunsa, don har ma ya fi mai gidana. In Allah ya sa ya dube ni da idon imani, ya kalle ni ya yafe min, shikenan.
Kwaɗayi mabuɗin wahala sani.
Mai haƙuri A duniya ba zai faɗi ba, haka ma nasara sai an yi juriya ake ci gaba. Kwaɗayi daina domin yana sa mutunci zuba.
Da Allah malam da kai haƙuri. Wallahi wani mutum muke nema mai suna Alhaji Maina. Kuna kama da shi sak yadda ka san an tsaya kara. Wallahi shi muke nema kawai muka zo muka nema, amma dan Allah ka yi haƙuri.
A'a, ba wani ba wannan ai ba wani abu ba ne. Ai dama rayuwa irin wannan abun yakan kasance.
Gaskiya.
Eh, ai akan yi halitta irin zai gani kamar iri ɗaya. Ba komai, wannan ba wani abu ba ne.
A ofisa, da Allah ka yi haƙuri. Mutum ba shi ba ne. An ɗan yi kuskure amma da Allah.
Mai gida, ka yi haƙuri.
Eh, ba komai. Na gode, na gode, Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Ai kamata ya yanka ma gilashi. Irin wannan na zaune kun zo kun firgita ni ba gaira ba dalili. Haka kawai.
Kwaɗayi, ah, kwaɗayi.
Kwaɗayi, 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 ah, kwaɗayi.
A'a, Alhaji. Kai, sannu da zuwa Alhaji.
To,
Ai tun jiya nake ta sa ran in ga shigowarka.
Ita ma wannan ruwa kuma duka ya aka yi haka?
Ka san dai yaran makota ne suke shigowa ibar ruwa, tunda baka hana su Alhaji, ai ni ma ba zan hana su ba. To, ko ba haka ba ne ba? To ya gajiya?
Lafiya.
To yanzu dai ba wannan zance ba, miƙo jakar tukunna in shiga maka da shi ɗaka. Miƙo, miƙo, miƙo. Wallahi kai na ji daɗi.
Tabawa, tabawa.
Eh, Alhaji.
Wai tabawa.
Eh?
Wai lamarin nan dai haka kuma.
Au Allah.
Kai.
Yanzu dai kan cika ka da surutu, barin kai jakan nan ɗaki.
Allah ko?
Kai, masha Allah.
Wallahi wannan abu ya daɗi gaskiya. Masha
Ka ga mace ka ce ne mata sanfefa.
Kai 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 kai. Alhaji, ya hanya.
A gaskiya fa abin da yaron nan Isiyaku ya mun bai kyauta mun ba.
Malam, ni fa duk abin da yi, ni wallahi bai laifi a wurina ba. Domin malam, kai ka fara lokacin kana da dama, akwai mota yar kurkura a hannunka, ba irin cin mutuncin da baka masa ba.
Ni fa matsala ta da ke guda ɗaya ce wallahi. Allah, matsala ta da ke guda ɗaya ce. Faɗin gaskiya.
Malam, duk abin da ya samu shamuwa watan 7 ne ja mata, saboda lokaci abu biyu ne fa kai malam, kaga ka kai kanka wajen shi, kuma lokacin da kake da dama baka kyautata masa ba. Tun lokacin da zaka tafi na ayyana wannan maganan a zuciyana.
Wallahi magana ki akan hanya take tiryan tiryan wallahi. Kuma fa kin ga yaron nan yanzu ya fa samu dama fa. Kin ga irin gidan da yake ciki?
Kaga ikon Allah kenan. Duk abin da mutum zai yi ya tuna fa akwai gaba. Don Allah babu ruwansa, shi gafuru ne rahim, ya ba wanda ya so kuma ya hana wanda ya so. Yau ga ranan ta kenan. Kaga ikon Allah, Allah ya azurta shi, gashi kaji ya wulaƙanta ka. Ni tunda da ka je wallahi zuciya na bai yadda ba.
Duk da ya samu damar da na je din, aikin ga kamata ya kalle ni ko ba komai da wani dan abin alheri matsiyaci.
Malam, a'a, duk maganan gaskiya a yi ta da wando. Malam, duk abin da ya samu gafiya jelarta ne ta jawo mata, domin kai ka jawo ma kanka.
A'a, wai malam, lafiya kake ta bi na a baya a baya? Me ya faru ne?
Lafiya ƙalau baiwar Allah, wallahi ko da yaushe idan kina wucewa kina tafiya makaranta ina yawan ganin ki. To ni kuma na yaba da hankalinki da ɗabi'unki da irin kamun kanki da kike da shi. Shi yasa kika burge ni, shine na biyo ki ko da a ce zan samu wata ƙofa dama kenan wanda zaki bani ina zuwa wajen ki fira. Gani na yi bai kamata a ce na tare ki akan hanya ba, shi yasa na ce bari na biyo ki domin na zo na ga gidanku.
To shikenan, ba damuwa. In dai haka ne, wannan mai sauƙi ne. Mu je gidan sai ka gani ko?
Ok, za mu na wuce mu.
Habibina, hayatina, tunanina, da burina. Kwaɗayi mabuɗin wahala ne na sani, akan kwaɗayi iyayena za su sani.
Tabawa.
Na'am, Alhaji. To Alhaji, har da cire hula haka?
Yanzu ke dan Allah dan Allah ina kike samo hikima ta upgrading na girki a rayuwa? Kike updating haka?
Alhaji kenan. Wai Alhaji, wai yau nake maka girki a cikin gidan nan ne? Ka riga fa ka san test ɗin hannuna.
Ai na sani. Amma kin san menene? Wai gani ne ai shinkafa da wake ne wanda gashi nan ko ina. Kuma shi muke ci a can muke wa, amma ke naki sai na rasa shi ba kala ya canza ba, amma sinadarin a baki wato na a cewa komai.
To, ka san shi sa aka raba wa mata fa girki. Ko ba haka ba ne ba? To, shi sa aka raba wa mata girki. Ni tas ɗin hannuna daban yake.
A ke kan ai ta ko ina dai ba wasa.
Alhaji kenan, wallahi har ka bani kunya.
Yau yau abin jin kunya ke ko wanda abin ki. Wai ina Sharif ne?
Wallahi ka san to ya fita nema. Ka san dole a tafi kwadago. Zama ba zai yiwu ba. To ka gani?
Ko ba Ko bai san na dawo ma ko?
Wallahi tallahi. Gaskiya bai san ka dawo ba, domin inda ya san ka dawo da tuni ya bar abin da yake ya zo gidan nan. Ni kuma ban ɗauki waya in kira shi in ce mai ya dawo. Na fi son a ce ya zo gidan nan ya ganka katsam.
Wannan ma.
Wallahi abu. A'a. Yaya ne?
Idan babu kai, zuciya duk bugu take saboda kai. Ni ina zan je in sanya kai masoyi.
Yawa, nan ne gidanmu.
Ok, Allah sarki, nan ne gidan nakun kenan.
Eh, shi ne.
Gaskiya ne. Na ji daɗi matuƙa da gaske, Fidaus, da na ga lokaci guda kin karɓe ni ba tare da na je ni ina dawowa.
Yawa, Malam Sharif ka ce sunanka ma ko?
Au, har kin ma manta sunan nawa ko?
A'a, ba mantawa ne ba. Kawai dai yadda ka furta sunan ne na ji daɗin shi, shi sa nake so ka ƙara maimaita mu.
Hakan kenan yana nuna cewa na samu karɓuwa a gare ki kenan. Kin yi shiru baki ce komai ba. Alhamdulillah, Allah da ka haɗa ni da mata ta gari wanda kuma tana so na lokaci guda ba tare da na je ni ina shan wahala ba. Ba abin da zan ce wa Allah sai dai na mai godiya. Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alheri.
Amin, na gode.
To ba matsala, tunda na ga gidan naku, ni zan koma wajen aiki, idan ya so zan na zuwa.
To shikenan, ba damuwa, Allah ya tsare.
Kwaɗayi. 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 Kwaɗayi.
Sai wasa suke da.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam. Ah, Firdausi.
Umma, sannu.
Yawwa, Firdausi. Yau gani na yi annashuwanki ya ƙaru. Wai me ke faruwa ne? Firdausi.
Wallahi yau Umma, da muka tashi daga Islamiyya ne, shine Naja'atu ta bani wani labari mai barkwanci, mai bada dariya sosai da sosai. Kawai idan na tuna, wallahi sai in ji ni ina cikin farin ciki da nishaɗi.
Eh, ba shakka. Komai aka yi wannan labarin mai daɗi ne. To kin ga, bari in gama ki shiga, ni ma ki zo ki bani labarin nan, mu zauna ki bani labarin nan.
Eh Umma, idan kin gama yin so sai in baki labari.
To shikenan, yar albarka.
Wai da gaske ne yau baba ya shigo?
Wallahi baba ya dawo. In gaya maka. Yanzu ma fita yayi, ya ce zai je ya gaisa da abokansa domin sun kwana biyu ba su haɗu ba. Yana son ya je su gaisa da shi.
Kai, gaskiya ina cikin farin ciki, na yi murna da dawowar baba. Allah ya sa dai kar ya koma wancan garin da ya baro.
Allah sarki Sharif, abinda mahaifinka ma ya faɗa kenan, domin ya ce shi ma baya son ya nesa da mu. Kuma komawarsa fa za ta yi wahala, domin ya ce yana so ma ya je ya tattaro kayansa gaba ɗaya ya dawo nan, saboda akwai harkar da yake so ya fara yi.
Masha Allah. Yau mahaifina ya dawo kusa da ni, ga kuma sabuwar rayuwa.
Me ka ce?
A'a Umma, ba abin da na ce.
A'a, kaga ka faɗa min dai abin da ke cikin zuciyarka.
Idan lokaci ya yi zan faɗa miki.
Ai shi kenan. Allah ya rufa mana asiri. Allah dai ya nuna mana lokaci.
Amin Umma, na gode.
Kwaɗayi dina domin yana sa mutunci zuba. In kai adalci ko babu kai ba a manta ka ba.
Kwaɗayi, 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 ah, kwaɗayi.
Firdausi, ji nake ina ma a ce tintin Allah ya haɗa ni da ke. Ni ma ko da yaushe kenan fata na Allah ya haɗa ni da abociyar addini wanda za ta tarbiyyantar min da yarana ta ba su kulawa ta musamman.
Masha Allah, kullum kyawawan kalamanka suna ƙara sawa in nutsu.
Haka dama Allah yake al'amarin shi. Lokaci ƙalilan yakan sauya duk al'amura. Ni dai Fata na kawai mu riƙe wa juna alƙawari da kuma amana.
Kada ka karaya, Sharif. Insha Allahu za ka same ni mai riƙon amana. Sannan kuma zan riƙe soyayyanka gamgam a cikin zuciyata in Allah ya so ya yarda.
Ai ni na riga na ga waje kuma ba sauyi. Ni dai fata na kawai Allah ya kai mu lokacin biki.
Amin ya Allah, Sharif. Bari in koma cikin gida saboda mama tana aiki tana jira na. Kan je in taya ta.
Ok, ba komai. To Firdausi, Allah miki albarka, sai kin ji ni.
To shikenan, na gode sosai. Allah ya taimaka.
Habibina, hayatina, tunanina, da burina. Kwaɗayi mabuɗin wahala ne na sani.
Abokina.
Ya ne?
A akwai dalili a shi. Suka ce min soyayya ka fara. Shi yasa gaba ɗaya kwana biyu nan na kasa gane inda ka dosa.
Wallahi.
To Allah ya sanya alheri.
Amin.
Amin fa kace.
Ha? Amin mana nace, addu'a fa kamar kuma na amsa nace amin.
Amma maka wata tambaya mana.
Ina sauraron ka.
Yanzu misali idan iyayen yarinyar nan suka ce ka fito, da wani ido za ka kalle su? Ka fi san irin sana'ar da kake.
Kullum Abbas girma kake amma kana ƙara cin ƙasa. Menene laifin wannan sana'ar tamu ta garuwa? Eh? Kar ka manta fa, a ita fa kake ciyar da kanka fa, kawo wani alheri, eh? Ka zo ka taimaki wani da ita, amma kai abun kunya ne ka nuna wannan sana'ar taka ta garuwa a wani waje? Ni gaskiya babu abun kunya akan wannan sana'ar da nake. Musamman ma yanda naga ina wa mahaifiyata hidima akan wannan sana'ar ta, kuma tana samun albarka, kuma ina ganin ci gaban abun.
Haka ne, amma ɗin gushi ƙarin gudu. Da wannan sana'a kake tunanin za ka riƙe 'yan mutane?
Kar ka manta, Allah ne fa ya haɗa ni da Firdausi, kuma tana so na, kuma ni ma ina son ta. Kuma Allah ne ya tsara mu akan zan yi wannan sana'ar ta garuwa. Ka kuwa Allah ba zai hana ni yanda zan yi ba idan na aure ta.
Haka ne, amma gaskiya ka tsaya ka yi tunani. Domin riƙe mace da wannan sana'a ta mu ƙasƙantacciya ba abu ne mai yiwuwa. Don ba na ba wannan lissafin a cikin rayuwata ko kaɗan.
Amma ya kamata ka san me kake, kuma ya kamata ka riƙe wannan sana'a takan ta garuwa da muhimmanci. Saboda wannan sana'ar idan ka riƙe ta da muhimmanci shine za ka ga Allah ya sa maka albarka a cikinta. Amma idan ka nuna kai abun kunya ne a wannan sana'ar taka ta garuwa, ka gane? To ba za ka je ko ina ba. Gashi nan ni me ya same ni yanzu? Ina sana'ar nan ta garuwa, in taimaki iyayena, in taimaki kaina, kuma in zo in sa kaya mai kyau, in shiga cikin mutane. Akwai wanda yake kyamata? Babu. Ai a rayuwar nan abun muni shine a ce baka da sana'a, ka ji kana ɗaukan kayan wani. To shine zaka ji abubuwa suna da wulma. Amma in dai zaka riƙe amana da gaskiya, ba za ka rena sana'ar da kake yi ba, sai kaga Allah ya dafa ma a cikin al'amuranka. Baba?
Kai shiru!
A duniya ba zai faɗi ba, haka ma nasara sai an yi juriya ake ci gaba. Kwaɗayi dina domin yana sa mutunci zuba. In kai adalci ko babu kai ba a manta ka ba.
Kwaɗayi, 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 ah, kwaɗayi.
Kwaɗayi, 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 ah, kwaɗayi.
Kai ni ina zan je in sanya kai masoyina, habibina, hayatina, tunanina da burina. Kwaɗayi mabuɗin wahala ne na sani, akan kwaɗayi iyayena za su sai da ni.
Kwaɗayi, yayi kwaɗayi, kwaɗayi, kwaɗayi.
Kwaɗayi, kwaɗayi,
Kwaɗayi, kwaɗayi.
Kwaɗayi, kwaɗayi, kwaɗayi.
Haƙuri a duniya ba zai faɗi ba, haka ma nasara sai an yi juriya ake ci gaba. Kwaɗayi dina domin yana sa mutunci zuba. In kai adalci ko babu kai ba a manta ka ba.
Kwaɗayi, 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 ah, kwaɗayi.
Kwaɗayi, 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 ah, kwaɗayi.
Numfashi zai tsaya idan babu kai, zuciya duk bugu take saboda kai. Ni ina zan je in sanya kai masoyina, habibina, hayatina, tunanina da burina. Kwaɗayi mabuɗin wahala ne na sani, akan kwaɗayi iyayena za su sai da ni.
Kwaɗayi, yayi kwaɗayi, kwaɗayi, kwaɗayi.
Kwaɗayi, kwaɗayi,
Kwaɗayi,